أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan aiki da muke, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu da mu da ku baki ɗaya. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah Subhanahu wa ta'ala ka ba su lafiya, ka warkar da su. Masu lafiyan, Allah Subhanahu wa ta'ala ka samu daga cikinsu, ka ba mu ikon amfani da wannan lafiyar da ka ba mu wajen ɗa'a a gare ka. Allah kai mana haka domin ikonka. Bayani ne filla-filla akan abin da ya shafi taimako da muka ba da wanda zai kai wata ko wani a makamancin haka dangane da riƙaƙƙen sanyi, infection na cikin jikin ɗan adam, mace ko namiji, kowa zai iya amfani da wannan wato fa'ida da muka ba da ta kanumfari da madara ko nono. Wato tambayoyi sun yi yawa ko kuma nazari akan abin da muka faɗa a can, ƙila akwai wasu ababe da ba su fito fili ba wanda mutane ba su gane ba, ko kuma wasu na cewa bidiyon ma ya gutsure babu bayani. To shine za mu amfani da wannan dama domin sabinta wannan fa'ida da muka ba da domin ku muke yi. Na farko abin da muka faɗa shine za a samu kanumfari garin, in aka sami amintaccen garin kanumfari, aka tabbatar da garin kanumfari ne wanda ba shi da mis, to za a ɗibi kwata teaspoon, wato kwatan ƙaramin cokali na shan shayi. Wannan ɗan ƙaramin cokali da ake shan shayi da shi ko ƙaramin cokali na takeaway, to kwata ɗin shi za a ɗiba, sai a zuba a kofi kowane iri, sai a juya madara gwangwani ɗaya ta ruwa kowace iri, sai a sha a jere kwana 3. Idan kuma baka aminta da garin kanumfarin ba, za ka iya siyo kanumfari kamar wannan, sai ka daka shi a tankaɗe, sai ka ɗibi kwata teaspoon, wato kwatan ƙaramin cokali, sai a juya madara gwangwani guda. Za a yi ta sha a jere har tsawon kwana 3, a sha yau, a sha gobe, a sha jibi. Idan aka sha na kwana 3 a jere, sai a tsallake kwana 3, sai kuma a ƙara jera kwana 3 again. Sannan sai a ƙara tsallake kwana 3, sai a ƙara shan na kwana 3 a jere, kwana 9 kenan. Muka ce idan mutum ya samu sauƙi, shikenan, la ba'as abubuwan da yake ji. Idan kuma ya ji da saura, zai iya ci gaba da wannan tsari na kwana uku uku, ana ƙetare kwana uku uku. Idan kana sha ka ji ƙuraje sun feso maka ko sun feso miki, ci gaba da sha. Wato sanyin jikinka ne kake ragargazazza zai fito kuma ya mutu insha Allahu. Ina fatar wannan bayani da na sabunta zai gamsar, zai ƙara fito da abin fili. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala muke roƙo ya karɓa mana. Kar a manta da subscribe dan Allah, da sharing da comment. Ka aika aikin alkhairi kai ma. Mun gode.